Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi. Amma kahin mu shiga cikin darasin gadan-gadan, sai in ce to bari in ƙara tunatar da abokaina, abokan aiki na, ma'ana injiniyoyi, a duk inda kuke, musamman kamar yadda muka ce muna so kowa ya cika wannan form ɗin. Dama kamar yadda na yi bayani, ko in ce muka yi bayani, shine shi amfanin cika wannan form ɗin. To a duk yayin da ya zamanto cewa ka cika shi, na ɗaya kaga za mu san shin experience ɗin da kake da ita musamman akan wannan aikin ɗin, shin da me da me ka ƙware a kai, ko kuma tun yaushe ka fara, ko kuma a'a, yaushe ka fara software ɗin nan. To kaga ta hanyar waɗannan bayanan za mu yi abubuwa waɗanda za mu ka daidai da iya ƙarhinka. To sannan kaga abu na biyu shine za mu san a ina abokan aikin mu suke, shin wasu suna Kano ne a nan Kano, ko kuma wasu suna a Kaduna, Jos, Jigawa, Taraba, Zamfara. Sannan a'a, baka a Najeriya, misali kana a Cameroon, Gabon, Cotonou, Niger, Senegal, Dakar, Libya da dai sauran ƙasashen duniya. To kaga a duk inda kake, kaga za mu san a misali a nan Kano kana a Ƙofar Wambai, ko kuma kana a Kabuga, ko kuma kana a Rijiyar Lemu, ko kuma kana a Kantin Kwari, kai duk dai, ko kuma kana a Farm Center. To kaga a duk inda kake za mu san abokanayen aikin mu na wuri kaza suna wuri kaza. Kaga a haka mu a matsayin mu na masu koyar da ɗalibai kenan, kaga mun san a ina abokan aikin mu suke. Kuma sannu sannu kaga wannan ba ƙaramin danƙon zumunci ba ne. Idan kuma a Nijar kake, kaga dai ma haka, idan a Tawa kake, idan a Maraɗi kake, idan a Agadas kake, idan a Arlit, idan a Agadas kai, duk inda dai kake a ɓangaren Nijar, kaga dai mun riga mun san ina abokin aikin mu yake. Ba a fasan ta rayuwa ba, saboda idan yau mu ne to gobe ba mu ba ne, wanda kamar wannan ina so ya kasance danƙon zumunci ne tsakanin kamfaninmu da kuma ɗalibanmu gabaki ɗaya a kusan duk inda suke. To kamar dai da kuke gani, kada wani ɗalibi ce me yasa muka lulluɓe, mun lulluɓe hakan ne saboda misali kamar zan cewa saboda kusan zan ce tsaro. Idan kaga wannan, to ka tabbatar da cewa kai kusan zan cewa kai ɗalibinmu ne direct wanda yake cikin shafinmu. Duk da dai za mu iya hidda, amma me akwai serial number da muka cire a posting ɗin da muka yi na ɗazun nan. Da haka za mu amsa saƙon, za mu amsa tambayar mu wacce wani ɗalibinmu ya yi mana. To ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu faɗa akan wata tambaya da wani ɗalibinmu ya mana, wanda ya ce mana yana so ne shi ya yi amfani da ita wannan software da ake kira Pandora, wadda ya install nata amma bai gane da take ba. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu je mu install na Pandora domin mu ga shin ya ake amfani da ita wannan Pandora. To a duk yayin da fa ka zamanto ni da ki kun san ni ku daina gasa na misali, saboda ni software a lokacin da zan yi amfani da ita nake kawo ta, idan na gama ma wani lokacin zan iya cire ta. Idan na komo na application tool a inda nake ajiye duk wani tool ɗina, to idan na duba a nan ina da Pandora da na extracting kamar haka. To idan na zo nan zan danna Pandora. To idan kun duba dai Pandora ita ce a nan. To idan na zo nan sai in danna. To a yanda wannan danna ɗin nan zan ɗan jira ta ta buɗe, dan saboda ni a yanda zan yi aiki nake kiran tool. Idan ba zan yi aiki da tool ba, wani lokacin nakan ƙyale shi in ce mai to tool je ka samu wuri kai zaman ka. Yawwa, saboda ina da programs da yawa waɗanda ina koyar da wanda bana so a ce ina kawo kamar kusan kowane tool, kowane tool. Idan na ce zan iya samu wannan kwamfutar na kowane tool, to kusan zan cewa zan cika kwamfutar nawa dam da kayayyakin kusan zan cewa tool. To don haka a yanda dai ka buɗe ita Pandora ɗin, irin fuskar da zaka iya gani gare ta kenan wannan. Idan ka ga dama zaka iya zakkuwa ka danna wannan tsakiyan kwalin, za ta buɗe kamar haka. Idan ka zo nan sai ka sake danna wannan kwalin, za ta dawo a default size yadda take. Abin da nake so ka gane, wannan Pandora SPD ne wacce muka ba da kyauta, wadda amfaninta idan waya SPD ne, in dai har wayar ta zamanto SPD ne, to zaka kashe wayan idan Android ne ko kuma ƙaramar waya. Bayan ka kashe wayan sai ka zo ka danna nan inda an ce factory reset. Amma kahin wannan ba factory reset zaka danna ba, zaka zo nan sai ka danna connect. Idan ka danna connect, za ta ce maka "Please power on the dot in 120 second." To tana da kai ƙoƙari ka jona wannan wayan, wanda ko da ka jona ta kuma highest dai kahin ta joni ta komai dai bai wuce sakan 120, kamar kwatankwacin dai minti 2 kenan. A yayin da ka danna nan, yanzu ka gana ya baka disconnect. To nan da ya baka wannan disconnect ɗin fa, A yanda wayanka take SPD ko da Android ne, ka kashe ta ka soka, to zaka ga ta yi connect. Idan nan ya nuna ma connect, to za ka ga nan ya koma ruwan bula, ruwan green, kamar yadda ka ga wannan bangaren. Idan har ya zo green, zaka ga ita wannan Android din ta tashi, ta nuna sunanta Tecno, amma ta tsaya a wuri ɗaya. To a yanda ta tsaya a wuri ɗin nan, gadan gadan zaka rugo da gudu sai ka danna factory reset. To a yanda fa ka danna factory reset, ka tabbatar da cewa wayan nan fa duk girman ta, idan dai SPD ne, to ka riga ka yi format nata, sai dai ka jira ta gama goge bayanan da ke kanta. Bayan ta gama gogewa, kawai za ka ta bude. To amma ka sani, Pandora SPD bayan FRP. Pandora SPD zai baka abubuwa kamar waɗanda ba su wuce kaman kusan zan cewa zai iya maka reading software version, ma'ana ka gane wayan nan Android 14 ne, Android 13 ne, ko kuma ya gane ma wayan nan Tecno ne, kamar nan kenan. Yanzu idan ka dubo na reading software version, zai nuna ma version ɗin wayan, ma'ana version kaza ne. Sannan nan kuma cikin info zai ma cikin bayanin ɗin wayan nan wani kamfani ne. Sannan zai iya karanta maka yanayin cajin batirin wayan. Sannan bayan ka yi connect, nan yana kan disconnect. To idan yana kan connect kuma ya yi connect, zaka idan su kwanan sai ka danna factory reset, kenan ka yi format ɗinta. Idan ka ga dama ya connect, kana iya zakkuwa kuma ka yi power off, kana iya rebooting, kana iya shiga akwai abin da ake ce ma sleep mode, ma'ana ka sa ta kaman ta yi bacci, da dai sauran wasu bayanai. Sannan kana iya canja IMEI number kamar yadda kake gani a nan. Za ka iya zakkuwa ka zuba IMEI number, amma ka sani shi canza waɗannan lambobin, to ka tabbatar da cewa abu ne wanda ya saba ma doka harkar waya. Sai dai in ce kana iya gyara IMEI number ga wanda ya riga lalace, kana iya gyara shi bayan ka zo ka zuba IMEI number da ka je ka zuba dukan gaba ɗaya. Kana iya zakkuwa ka zuba. Bayan ka zuba, sai ka je sai ka yi read ko kuma ka ce write, ma'ana ka rubuta IMEI number, domin a yanda kake so ka gano IMEI number ɗin waya, to shine za ka yi amfani da kalmar read. A yanda kake so kuma ka rubuta IMEI number, shine za ka yi amfani da kalmar write, wanda writing IMEI number ɗin nan yana nan kamar yadda muka san IMEI number suna nan guda 15. Kamar yadda na ce, a duk lokacin da ka ga wani darasi namu, idan har kana da wata tambaya, to kada ka yi wata wata, ka yi saurin aje mana tambayar ka a ƙasar wannan bidiyon. Sannan jama'ar da suke cikin wannan class namu na Telegram, daga cikin mutanen da gare mu na 23, mutum huɗu ne suka gane ma'ana discussion group namu. Akwai abin da sauran ɗalibai ba su gane ba. A duk lokacin da na ce kuna iya ku aje bayananku a cikin discussion group namu, to fa ba wani abu ne nake nufi kusan zan ce illa shi wannan group ɗin namu. Misali, idan na dawo a nan, sai in ce to bari in koma a Telegram, sai in buga a nan, sai in ɗan jira. A cikin wannan group ɗin misali da muka buɗa, to ya zama dole akwai discussion group wanda muka buɗa. Ban sani ba ko yanayin network ɗin zai bar ni in yi wannan aikin ko kuma ba zai bar ni ba, amma akwai discussion group, wanda wannan discussion group ɗin shi zai baka damar ka aje tambayan ka ko kuma ka aje duk wata magana da kake so ka aje mana a cikin shi wannan group namu. To amma ban sani ba yanayin network ɗin yana so ya muna yawa, amma dai koma dai menene, idan ka shiga cikin class ɗin akwai inda aka rubuta discussion, sai ka danna discussion, kai ma sai ka shiga kai joining. To a nan ne za ka iya aje duk wata matsalar ka idan har kana da wata matsala da kake so sauran abokan aiki su kama maka ko kuma mu mu amsa maka kai tsaye, insha Allah. Kuma za mu yi ƙoƙari. Yanzu idan na zo nan na buɗe Telegram kai da ke gani kamar nan, to da yake ni ya danganta ina amfani da window wajen gudanar da wannan aikace aikace, don haka za mu jira kamar yadda ke ga ya buɗe. Yanzu idan ɗalibi ya lura, ga asalin class ɗinmu a nan bidiyon, sannan ga to kamar kai da kake amfani da waya, idan ka buɗe group ɗin ka taɓa a nan saman group ɗin, kamar a nan misali, idan ka zo a nan kana kan group ɗin misali, bari in ɗan jira kaɗan, yana ɗan loading, yana ɗan loading kaɗan, yana ɗan loading kaɗan. Na haka za mu ɗan jira na lokaci. Yanzu daga cikin mutanen mu kaga waɗanda suke a cikin discussion group, ka gansu mutum huɗu ne: akwai IBB Madawa Niger, akwai London Boss, akwai Aminu Abubakar, akwai Zubairu, akwai Saminu Sa'idu Niger. To wannan discussion group kenan. To a cikin kuma class ɗin wanda kowa da kowa yake a wajen shi class ɗin shine wannan, wanda shine muke da ɗalibi mutum 23. To mu da muke ɗalibi mutum 23, amma a ce ɓangaren da za a je a tattauna a ce duka mutum huɗu ɗaya da kai, kaga wannan ba daidai bane. To nan ma ina so kowa ya je Da haka shi gyara, sai ka danna ka shiga cikin discussion group, domin idan kana da wata matsala za ka iya kawo mana kuma za mu saurara insha Allah.